Bayan tashi da mummunan labari da muka yi a jiya cewa wannan mutumin ɗan China da ya bi Ummita har gida ya caccaka mata wuƙa wanda ya yi sanadiyyar mutuwarta, bincike yana nuna cewa ɗan ƙungiyar tsafi ne. Sai ku biyo mu don jin yadda ta kasance. Assalamu alaikum, ku danna mana subscribing da like.
Mahaifiyar Ummita ta ce da misalin ƙarfe 9:30 ne ta ji ana ta buga ƙofa, kuma ta san cewa shi ne. Domin buga ƙofar da ya mata yawa ne ya sa ta buɗe mishi ƙofar. Buɗe ƙofar ke da wuya ya ture mahaifiyar Ummita ya shiga kuma har inda ita yarinyar take, a inda ya caccaka mata wuƙa kafin kai ta asibiti ya yi halinsa. A gefe guda kuma wani bincike ya gano cewa ɗan ƙungiyar tsafi ne, a inda wannan ƙungiyar sun sha halaka mutane iri daban-daban a ƙasashen Turai, musamman ƙasar Amurka. Wannan ƙungiya ta Do It suna da yawan saka rigarsu ko a fatarsu a zana musu wannan zane na "Just Do It", ma'ana kawai ka aikata.
Masana masu sharhi kan lamarin suna cewa
to ta ya aka yi Ummita har ta haɗu da wanda yake ɗan Chinese kuma ya zama saurayinta, a inda mutane da yawa ke ganin kamar sakaci ne irin na mahaifiyar har da zai zamana wani ɗan China ya zama saurayin 'yarta kuma shi ya yi sanadiyyar rasuwarta. Wasu ko na ganin cewa wannan abu kawai ƙaddara ce da Allah ya rubuto ta a kan ita wannan yarinya. To kuma dai menene, muna fatan Allah ya kiyaye mana 'ya'yanmu da 'ya'yan musulmi baki ɗaya. Mun gode, Arewa Live. Subscribe.